Yake cewa da manzo Allah walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minina. Yace ba dan kada wata masifa ta same su ba in ba su yi abin da ba daidai ba su zo su ce mana me yasa ba a turo mana da manzo ba mu bi abin da ya zo da shi. Allah ya ce da manzo Allah ba ma buƙatar mu aiko ka saboda mun san irin taurin kansu. To amma duk da masaniyar da muke da shi a kansu ta gefen mu, sai muka tada kai ya zama yankan hanzari kafiransu da munafukansu. Kafirai wanda kai tsaye ba su yarda da Allah da manzon Allah ba. Munafukai wanda sun yi imani da Allah sun yi imani da manzon Allah, aka isa musu da batun wilaya suka ce ba su yarda da wilaya ba, za su yi zaɓe a gashin kansu. Shi yasa ma Allah ya ce walamma ja'ahum al-haqqu min indina qalu laula utiya mithla ma utiya Musa. Lokacin da haƙƙo ya zo mana ya ce me yasa ba a zo mana misalin abin da Annabi Musa ya zo da shi ba na kama daga ayoyi da sauransu da sauransu. Sai in annabi ya masa irin wannan abubuwan na Musa sannan za su yadda manzilata Ali inda Ali manzilata Haruna ne mun Musa. Su ma suka ce me yasa ba irin wa'ancan abubuwan kwabo da kwabo irin na Musa ba? In ba a yi kwabo da kwabo irin na Musa ba an yi wasu kalolin na daban, kuma dukkanin ma'ajiz ne. Wani ma su suka nema, su ma na lokacin Musa ai sun rinka nema ne mafi yawa da ta gefen su. Ka gani ko? Sai aka ce awalam yakfuru bima utiya Musa, tambaye su abin da aka kawo Musa, su na baya ba su kafirce da abin da Musa ya zo da shi mana ayoyi, ma'ajiz din da ya gwada sun bi. Halifan da ya naɗa irin na Musa ko ce mu ma da muna da ayoyi irin na Musa, to da sai a ce za a naɗa halifa shi ma Ali ya zama magajin annabi kamar da Haruna ya gaji Musa. Shi Haruna shi ma da Musa ya bari an bi. Duk tambayoyin Allah yake kawa. To kaga wannan hujjoji ne wanda yake ya kamata mutum ya tsaya ya tunani akai. Qul, sai Allah ya ce fa'tu bi kitabin min indillahi huwa ahada abin nan minhuma attabi'uhu in kuntum sadiqin. Ku kawo mana wani littafi wanda ya fi Qur'ani da abin da ya shafi attauran Musa ko Linjilin Isa, ko kuma kawo mana littafin da ya fi shari'a akan littafin Musa da Haruna, ko kuma kawo mana littafin da ya fi shari'a akan abin da ya shafi Muhammad da Ali. Kawo littafin da ya zo da saƙon da ya wuce wanda yake cewa abu wani bayan Muhammadu ba Ali ba. Duk ku kawo mana wannan misali. Satin da ya wuce mana misali da abin da ya shafi hujjoji da wanda suka yi wilaya, suka muka wuka wilaya mu ga Ali na Abi Talib. Hujjojin da muke kawowa akan cewa mu ba ga dalilan mu gashi gashi gashi, kuma sun kasa kawo mana kwatankwacin irin namu wanda ya kama da namu ma wanda za mu iya cewa to shikenan ma ai duk ɗaya ne ma, kuma ku buna ku tunda kuna da shi, mu ma muna ko da sun kawo mana irin namu ai za mu ce ne to kowa ya na lana amalina walakum amalukum. To ba ma irin namu suke kawo ba, lagawo ne suke kawo. To duk da haka in sun kawo lagawo kuma ya ce to shikenan a zauna lafiya ba rigima, kowa ya ci tuwon gidansu, kowane tsuntsu ya kuka gida ya ce wallahi ba ku isa ba, ya za a yi ai in dai da haka da haka ya karar da na gani ko. Da sai ke ce mana abin nan ku kawo wannan hujja. To da Allah ta'ala ya ce da manzo Allah ya faɗa masa haka, in ba su kawo ba kuma ya ce in kun kawo zan attabi'uhu in kuntum sadiqin, zan bi abin da kuka kawo wanda ya fi namu ko kuma ya daidai da namu sai in bi. Fa in lam yastajibu laka fa alam annama yattabi'una ahwa, in ko ba su baka irin wannan amsar ba ko su kama hujja irin taka, to ka sani san zuciya suke bi. Mu ma muka tambaya a kawo mana gwadangwacin wani ba Ali ba irin Ali da matsayinsa a wajen annabi irin na Ali. Idan babu to ashe san zuciya ake bi. Sun kawo a to babu kenan ta iya yiwa. To in babu me suke bi kenan? Su ma san zuciya suke. To wa man adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah. Wane ne yafi cancanta a kira shi da bata? Wane ne yafi zama adallu ma bi adawat tafdil? Wane ne yafi bata sama da wanda yake bin son zuciyarsa ba tare da shari'a daga Allah ba, game ga wanda yake cewa zai bi abin da Allah ta'ala ya ce? To kaga wa'ancan in ba su da hujja daga Allah, min Allah ila Allah, mu kuma muna da hujja min Allah ila Allah, ai bai kamata a ce an yi rigima da mu ba, sai ya zama su yi haƙuri. To sai Allah ta'ala ce inna Allah la yahdil qaumal zalimin. Allah madaukakin sarki baya gwadawa azzalimai abin da ya shafi a daidai, ko kuma Allah baya kiran wanda ya zalunci kansa da sunan shiryayye. La yahdil qaumal zalimin, ma'ana to fa a wajen Allah so ba shiryayyu ba ne, kuma sun je lahira ba za a gwada musu gurin shiryayyu ba. Ba wai Yana nufin Allah duk wani azzalimi yanzu in ai ba in aka faɗi Allah ya ce ai kaza a bar kaza, wanda ya ƙi yin abin da Allah ya ce a yi, ai ba shine azzalimi ba. Wanda ya yi abin da Allah ya ce ka ai, ai shine mai zalunta kansa. To idan ya tuba shikenan Allah ya zai kira shi shirye, amma in bai tuba ba abadan Allah bai taɓa kiransa da sunan shirye ba, matuƙar yana wannan matsayin shine la yahdil qawmaz zalimina. To sai Allah ta'ala ya ce walaqad wassalna lahum alqawla, nan muka tashi yau. Abin da yasa muka taɓo baya saboda mutum ya fi jin daɗin fahimta me ake nufi da walaqad wassalna lahum alqawla, ai atba'ana al-ba'dha bi ba'din, min bi ɗaya bayan ɗaya, kamar abin da Allah ta'ala kamar ya ce mun kure su da hujjoji, wassalna lahum alqawla, mun biyo musu da sako, atba'ana al-ba'dha bi ba'din, mun kawo batu dalla dalla abin da ya shafi risala ta Musa da Haruna da kuma irin matsayi da tafiya usulubi suluki irin na Annabi Muhammad da Ali, haka irin na Musa ne da abin da ya shafi a Haruna. To duk mun kawo musu. Yanzu masu jayayya da mu akan muna biyayya ga Amirul Mu'minina, ai mu ma hujjojin da muke kawo musu bai gaje irin wannan abin da Allah ya ce ba. Amma sai Allah ya ce wa laqad wassalna lahum alqawla, ay atba'na al-ba'd bi ba'din lahum, a gare su. Ka gani ko alqaul, qawla batu faɗi, ai alquran anzalnahu tiba'an, mun saukar da qur'ani ɗaya bayan ɗaya, la'allam yatazakkaruna, saboda su shiga taitayin su. Fa inna tadrija, kawo abu ɗaya bayan ɗaya, one by one a tsare, qad yujibu zihabul inad, yana wajabtawa mutum gushewar abin da ya shafi jayayya. Duk abin da aka ce an saukarwa da Musa ɗaya bayan ɗaya, ba wani abu da aka saba a irin tsarin da abin ya faru a lokacinsu da masana littafinsu, ba abin da aka musu wanda ba haka yake ba na batun tarihi siran Musa da Haruna da abin da ya shafi da Fir'auna. Kuma aka ce haka nan ne zibi su kaman gwaji ne ma na Annabi Muhammad da Ali. Yanzu aka zo wajen za a practical din, ka gani ko wancan physical ne aka yi. To saboda haka sai ya zama tana cewa su waɗannan mutane sun ƙi su karɓa. To yanzu me ya rage musu? Za su shiga layin wanda Allah ta'ala ce la ya hadi qauma, ba ma kiransa da azzalimai, ai ba za mu kira su da shiyayyu ba, sunansu azzalimai. Saboda haka idan ka kira wanda bai mubaya'a ga Aliwa bayan manzon Allah ka ce masa shine shiryayye, to a wajen Allah ba shine shiryayye ba. In ka kira wanda ya mubaya ga Ali bayan manzon Allah ka ce masa batacce, ba shi a ba gome ka kira shi ka ce masa kahiri, to a wajen Allah shi wannan shi ya sani a matsayin shiryayye. Saboda haka wannan shine inda ake bambancewa. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Duk wanda Allah ya kira shi da batacce sunan batacce, ba kai saka shi ba. Wanda Allah ya kira shi da shiryayye, in yi wannan aikin na shirya, to in duk duniya ba a yayin wannan shirye fa a wajen Allah shine shiryayye. Wannan shi a fassarar wa ga aya na haƙiƙa. A daina ɗora laifi akan wasu abubuwa na daban. A lura to shine wa'anda nake magana da su sun san me nake nufi. Saboda haka ba sai mun tsawaita wani batu ba, saboda ana fasara wata kala ko. To yake cewa alladhina atainahum alkitaba min qablihi, duk wa'anda muka ba su littafi kafin wannan Qur'anin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, ai qabla alqur'ani, hum bihi ai bil qur'ani yu'minuna, sun yi imani. Duk wanda ya zamani da Dan Fodiyo ya karanta tarihin Dan Fodiyo da wasiyar da ya a bayansa, sun yarda da malam Zakzaki lalle Dan Fodiyo ya faɗe shi a bayansa. Shine abin da ake taɗi a kai. To su ma duk wanda muka ba su littafi zai ga in dai sun karanta littafin ba jahilai suke ba, to sun yarda Annabi Muhammad lalle daga Allah ne. Abin da ya biyo baya kuma na jayayya, wannan kuma wani abu ne da ya same su na ciwon hasada da girman kai, wanda shine yake jawo mutum ya halaka. Amma ba dan wai annabi din ba shi ba ne, su ma ai sun farta da yawa, sun ce sun yarda lalle annaban nan shine na ƙarshe, amma tunda Allah ya kashi ba a kabilar su ba, ba yanda suke so ba, to yanda ya musu bai yanda ba su ga dama ba, ba haka suke so ba, shi ma kuma wallahi ba za su yi masa abin da yake so ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah, wancan da aka ce ba za su yi so din ba sai in shi ma din ya so abin da suke so. Lura, ma'ana ya dawo ya musu yanda suke so in yana so a bi su, amma in bai zo ba, wannan ka'ida ce masu kaza. Wa ma tasha'una illa, kun ce ba za ku bi din ba sai in mu ma mun zo mun bi ku. To shine can a baya inda aka kawo cewa menene abin da suke so, aka ce bal yuridu kullu mar'in minhum an yu'ta suhufan munashshara, wai kowa so yake a bashi nasa littafin na daban, kowa ya zo da sunansa.
In Allah ya masa haka, to su ma za su yi biyayya. Amma a ce wai mutum ɗaya za a zaɓa a ce shi za a rinka magana da shi, mu zo mu duka masa da manyan mu da yara da mazan mu da matan mu da sarakunan mu, duk dai mu zo wajen mutum ɗaya. To wallahi in dai baka yi mana kowa nasa ba, mu ma ba za mu ba. To shine fa ma'anar wa ma tasha'una illa ayyi. Duk da ashi huwa ahli taqwa, shine abin ayiwa biyayya, a kiyaye abin da ya ce a yi, a kiyaye abin da ya ce a bari, sai a bari. Wa ahlul magfira kuma shine ya kamata a ce masa astaghfiruka wa natubu ilaika. Amma sai suka ce wai shi ma waiwayo ya ba su haƙuri, ya musu kure da ya zaɓi annabi ba ya yi mutum ɗaya littafi, to shi ma ya ce musu sorry, ya ce to shikenan, sorry my God, kai ma ya haƙuri abin da muka yi ɗin, amma an baka ba mu haƙuri mun ma ba. Kai, wannan rigima da girma take, ka gani ko? To saboda haka sai ya zama suka kawo wannan batu. To Allah ta'ala da ya kawo mana wannan batu cewa Qur'ani ya wa'anda aka saukar da littafi kafin Qur'ani sun san gaske ne, wa'anda suka yi zamani da wani ba annabi kafin zuwan annabi Muhammadu, Musa ne, Isa ne, Ibrahimu ne, Nuhu ne, Adam ne, sun san cewa wasiyinsa a jikinsa yake, wasiyinsa nasa ne, jininsa ne. Shi yasa ma Allah ta'ala yake cewa a jami'in wa arabi, kun taba gani inda muka hada, mu hada muku ba ajami ba annabi, mu hada muku da balaraban ba annabi, mu kawo halifansa ba ajami, a jami'in wa arabi. Wanda makila wani ce kai wannan ba ka ake ba, shi ne ka je ka nema. Wannan ta tabar da aka yi neman kakaba annabi wani ba nasa ba, yi za ka ce a jami'in wa arabi. Shi yasa muke cewa masu cewa da wane da wane wai Qurayshawa ne, su ma Laraba ne. To gashi Allah ya ce a ajami wa arabi in ka yi magana akan wasici, ka gani ko? To daɗa alal akalla dai wannan da yake mun yi karatun a baya, mutum ya je ya bi ayar inda muka karanta wannan sura da muka wuce a baya, zai ji me aka kawo. Tunda mun kawo hujjoji na malamai ma da zai kawo batun cewa to kenan wayancan ma ba ma Laraba ba ne ba da ake ƙoƙarin kakaba annaba ce su ne ma halifofin su bayan sa. To yake cewa wa idza abinam ay alladhina laysu bi mu'anidin, wanda ba sa da tsaurin ido, yawwa, to sun san gaskiya ne. Fa innahum adara min aljuhali, su sun fi jahilai ganewa, ko su suka bi wanda suka jahilci abin fahimtar me Allah yake nufi bil haqa'iq da haƙiƙoƙi. Wa idza yutla alqur'anu alaihim, duk lokacin da aka karanta musu Qur'ani, qalu amanna bi, zina cewa ne eh mun yadda lalle haka ne, an yi bishara kuma shi din ne yadda aka ba mu labari zai zo haka yake. Ai alquran alhaq, gaske ne, min rabbina, daga Ubangijinmu, inna kunna min qablihi muslimin, dama mun sallama tun kan ma zuwan sa. Isa ya ce mana shi mubashiran ne bi rasulin ya ati min ba'di yasmuhu Ahmadu. To tun wannan lokacin mun yadda, kuma an gaya mana siffofi da komai da komai, ya rifuna kama ya rifuna abanahum, ka gani. Amma ka ce wa inna fariqan minhum su ne mu'anidina ne, la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, suna ɓoye gaskiya suna sane. To ka gane kenan. To da haka wannan shi abbatu lamma lima ra'ayna dhikruhu fil kutub as-sabiqa, saboda abin da muka gani na ambatansa a cikin littattafai da zai gabata, kamar wanda yake cewa alladhina atinahum kitaba kenan min qabli. To lima ra'ayna, saboda abin da muka gani fil kutubi a littattafai as-sabiqa wanda zai gabata, lalle mun yadda wannan shine annabin ƙarshen zamani. Abin da muka gani a tarihi kama daga lokacin Shehu Dan Fodiyo da abin da aka kawo na magabata cewa akwai mujaddidi mai kira al-Ifriqi Ibrahim al-Maghribi ko Maghribil a ƙasa, tabbas wannan shine. Amma problem ɗinsa da ba su ba ya sai kawo nasu tsuran na daban, ka gani ko? To shi yake cewa ulaika yu'tawna ajrahum marratayn, wanda ya irin cika wannan alƙawarin, ya bi Musa, ya bi Isa, ya bi Muhammadu, ya bi Injila, ya bi Qur'ani, ya bi Haruna lokacin da aka yi wasiya, yanzu an yi wasici da Ali ya bi. To Allah ta'ala ya ce yu'tawna ajrahum marratayn, za mu ba su lada riɓi biyu, riɓi biyu. Sun bi wancan, sun bi wannan, ka gani ko? Sun san wancan, sun san abin da ya shafi a wannan. Sai ke cewa marratan li imanihim bi kitabihim, na ɗayan imaninsa da littafin da aka aiko musu ne, wa marratan kuma li imanihim bil qur'ani, imani da alqur'ani. Idan mutum ya sallama malam Zakzaki yanzu ya yi imani da lokacin Dan Fodiyo, ko ya riski wasu abubuwa, ya taimaki Dan Fodiyo, kuma yanzu ya zo ya sallama malam Zakzaki, to shi ma zai ci tudu biyu. Shi Ansar Fodiyo ne, yana Ansar Fodiyo, kuma yanzu ya zama cikin Ansar Zakzaki. Abin wallah an lura da kamar irin wannan, alal akalla dai Duk misalai ne ake kawowa. To sai ke cewa li imanihim bil qur'ani aidan bima sabaru, saboda haƙuri da suka yi, bi sababi sabrihim alal haqq, haƙuri da bin haqq, ka gani ko? Wa abin nan, wa yadra'una ay yadfa'una bil hasanati sayyi'a, suna amfani da kyakkyawa su gusar da mummuna. An lura? Kuma wannan shi ma wani abu ne na daban. Yanzu idan mutum yana yin wani, yanzu da ba muna yin wasu kalolin alwaloli ba ko? A ina aka samu ta? Sai mu gane inda aka samu, sai mu gano wannan da muke ta yanzu ita ce a hasan sama da waccan, waccan ta zama mana sayya. To ya dara una bil hasanati sayyi'ata, suke canza ba daidai ba da daidai. Shine ma'anar karatu, shine ma'anar sauraron mai kira. In ka ji ya faɗa ma abin da ba daidai ba, kuma ka ji hujja, baka da hujja da zaka kore wannan, sai ka kawar da ɓannarka da wannan daidai ɗin da ka ji daga bakin mai kira. Wannan ba shine abin da ake nufi. Yadda da una abin nan bil hasanati sayyi'ata, suna gusar da mummuna da kyakkyawa. Shine kuma irin wannan sako da ake ji daga bakin bayin Allah, suna isa mana sako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na haƙiƙa. To wannan su ne abin da ya shafi a mu'minai. Fa innal hasanata tazhabu sayyi'a, domin dama ita daidai ta zo ne don ta kawar da ba daidai ba. In an tada mujaddidi, yana jaddada daidai ne ya gusar da abin da aka sauka shoulder, ka gani ko? Wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma sannan abin da muka azurta su da shi, kama daga lafiyarsu da dukiya, suna ba da infaƙinsa zuwa ga Allah, hatta ga zuriyarsu. Ma'ana duk abin da zai Allah zai yi da su a cikin kansu ko dukiyarsu ko iyalinsu, sun miƙa Allah Maɗaukakin sarki shi infaki. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, suna infaki da abin da muka azurta su da shi. Wannan shi ma kaga wani magana ce a dunkule, ma'ana suna bawa Allah komai nasu kawai mun ruga da gudu. Wa idza sami'u lagawa, idan suka ji lagawu, mi al lagawu? Alqaulul qabihu, zancen da ba daidai ba, mugun zance, a wallazi la fa'ida fihi, ko mummunan magana, ko kuma abin da bai da fa'ida. Ba ƙaramin mummunan magana ba ce wani ya zo ya ce maka iyayen annabi yan wuta ne, kuma ya karanta a littafi ne, wai ya gani yana da hujjoji. Ba ƙaramin mummunan magana ba ce mutum ya ce maka annabi ya bar duniya bai wasiya ba. Ba ƙaramin mummunan magana ba ce ba wani ya ce maka ƴaƴan annabi sun yi wa abokansa rashin kunya bayansa, daga ciki har da sai da Zahra suna zubbanta ta. Lagawu ne wannan, mummunan magana. To ka ƙabihu kenan. Ko kuma batun da ba fa'ida fihi a cikinsa. Menene batun da ba da fa'ida a cikinsa? Yanzu misali sai mutum ya zo ya ce maka kai Ali aka ce ka bi, sai wani ya zo ya ce maka kai a lokacin zaɓai Ali yaro ne a ciki. Me ma'anar yarinta a cikin batun isar da saƙon Allah da annabi Isa salamullahi alaihi ba yana tsumman goyo ba? Ya ce da mutanensa shi annabi ne, kuma tun sannan ya fara isar da saƙo. Ya sai daga zuwanka ya ce amfani ya zuma da girma inda Imam Ali an ce to ka ba fa'ida irin wannan maganan ma. Shi yasa zuma suka ce ya zaki nuna mana yaro a tsumman goyo, ki ce wani magana da shi, wannan ai rainin hankali ya ce inni Abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubaraka aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati wa ne da sauransu. Duk ya jero yana tsumman goyo. To kaga ai ƙarshe dai kenan, yanzu aka haifi mutum kuma ya fara aikin sa na annabta. To batun a ce wai Imam Ali ba zai gaji manzon Allah ba saboda shi wai ƙaramin yaro ne, to wannan ma bata taso ba. Shi ma yana daga cikin tsarin lagawu. To abin da ba haka yake ba faɗarsa shi ma lagawu ne. Idan mutum ya zo ya ce maka wai ba Ali aka ce abu ba bayan manzon Allah, ko manzon Allah bai wasiya ba, lagawu ne. To a matsayin ka na wanda kai wula'a ga Imam Ali, bari ka ji yanda masu wilaya na farko suka yi. Idza sami'u lagawa a'radu anhu, in suka ji magana da ba haka take ba, daga annabi take ba, suna bijire mata ne, suna kauda kai gabarin ta, su ce a su ba su yarda da ita ba. Amma me suke cewa mai faɗa? Lana a'maluna wa lakum a'malukum, ku ina ku mina mu, ka gani ko? Kuma salamun alaikum, ta gefen mu ba ku da matsala, kar ku ji tsoron mu. Kamar jahiliya ya zai da sauran ahli sunna suna ganin wai kamar an kafa gwamnati a ƙarƙashin jagorancin wanda suke ganin kamar shi jagoran ƙwal gaba ɗaya shi a yake yi, za a hana su sunna. A ba gaba ne ba, ai la ikraha fid dini. Idan baka yi imani da walata amirul mu'minin alaihi salatu wasallam, a ce dole sai ka yi irin aiki. In ka yi aikin wa zai biya ka? Wanda ya tilasta ma?
Ai wanda ya tilasta ma kai addini da ƙarfin tsiya ba tare da kayan imani ba, bai baka kayan nazar wal ma'arifa ba, to ba Allah kake bauta ba, shi kake bauta. To kuma mu a koyarwa ƴaƴan gidan annabi babu tilasta mutum ya addini. Akwai dai tilasta wa mutum ya tsayu a matsayinsa iya saninsa. Yanzu ahli suna da za su yi dubara su ci gaba da karantar da iya abin da suka sani nasu, cewa su fa wannan shine aqidar su, ba za su yi mana ƙarya ba. Mu ma su ba mu mu rinka karantar da namu, mu ɗauko hujjoji da littattafan mu ce ga abin da ya sa muke bin Ali, gashi gashi gashi, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, gaske ne a littafin ku? Eh akwai. To me abin da yima dan mun ce mu wannan magana za mu ba ita muka zaɓa, ita ce la'ali a wajen mu, me laifin mu? Ko kuma da wace duk da kun ganta ba za ku ba, me laifi? A sai ma su je su yi ƙoƙarin zazzare ta masa ce to tunda mutanen nan ma suna kama mana hujja a littafin mu, to wala mu canza sabon bugu. Shi yasa za ka ji an ce littafi in an kama reference sai a ce amma fa a tsohon bugu. Me yasa sabon bugu? Sabon fikira ta shigo ciki. To dada alal akalla wannan shine dai abin da ake cewa. To wai za su mi lagawa a aradu anhu tana da faɗin gaske. Nan dai na ɗan tsakura mana ne kafin Allah ya kai mu rayuwar da wata rana in Allah ya sa muna raye in mun samu fursa sai mu ta yi. Ya gani ko? Salamun alaikum, ya ce aminci ya tabbata a gare ku. Ani ko ai kunu fi salama, ku zauna cikin aminci, ma'ana ba mu da matsala, mu ba 'yan ta'adda ba ne ba, amma dai ku ɗabbaka naku, ku yi bauta Allah iya imanin ku da fahimtar ku. Mu ma ku ban mu bauta Allah iya imanin mu da yaƙinin mu da fahimtar mu, domin ibada Allah ake yi wa ba wani ba. Wa hadha salamul wada, wannan sallama ce ta ban kwana. La nabtagil jahil, ay la nadablu mukhalatatil jahilina, ba ma buƙatar ya zama a ce mun yi mukhalata da ku a cikin abin da kuke, ya zama wai me irin naku, a'a, amma dai ku yi naku ba ku da matsala da mu, mu ma mu yi namu ba mu da matsala da ku, mu mu riƙi hujjar mu kuma ku riƙe ta ku. Alladhina hum antum, alladhina hum antum, wa'anda ku su ne. Menene a nan jahili? Ma'ana baka san ɓangare na ba, kaka sa mana baki a al'amarin mu tunda baka san mu ba, mu ma ba za mu sa ma baki a naka ba. In ka je mun faɗi magana abin da ya shafe mu ne, kai ma kai abin da ya shafe ka. Amma in mutum ce zai shigo gonar wani ɓangare ya yi magana a kai, to wannan ya gwada shi jahili, musamman kuma in bai ma san ɓangaren ba, bai damu da ya karanta ba, musamman ma sun yi program ne lalle littattafansu da iya abin da suke so su faɗa a wancan gefen, yau zo kuma su baje jama'a su ce wai a taɓa wannan ne aƙidar suwa ne. Akwai zaluncin da ya wuce wannan? Kai littafin ka kuma ka zo ka ce wai aƙidodin shi'a, alhalin kai aƙidar ka ce ta ko yanda kake so kai shi'ar ta zamo, alhalin ba haka ba ne, sai karanta. To aka ce salamun alaikum la nabtagil jahilina, ku yi haƙuri, ba ma buƙatar jahilai su rinƙa sa mana baki a cikin hanya. In kuma kuna son ku sa baki to ku zo ku karanti shi'a daga malaman shi'a na haƙiƙa adalai wanda za su gaya muku ga yanda muke. To in za ku yi magana mu sai ku zo ku yi magana mu, amma ba kawai maki. Yanzu ɗan APC ko in ya zo da fesa ma bayani akan PDP, me kake tsammani za ka ji? Daidai ko ba dai? Ɗan PDP in zai fesa ma bayani akan ɗan APC, me kake so ka ji? Ɗan NNPP ko duk da idan ana da fifiko akan da na yawan jama'a NNPP an ɗan mata fifiko, amma daidai da fifikon da yake tsakanin da sauran. Yanzu sauran za su yi magana akan ta me suke cewa? Tattara suke watsa faɗa ta a kwandon shara, idan Allah ya fito da ita ya sa ta a kwandon daɗi, kwandon kayan daɗi. To kaga irin wannan duk ba adalci ba. To balantane kuma ɓangaren mazhaba na addini baka sani ba, haka kawai ka zo ka sa jama'a a gaba kai ta girba musu ƙarya da sunan wai aqida shi aka ke gaya musu, kai ta girbo mu wai aqidodin shi ake karantar da mutane saboda tsabar rashin adalci. Akwai wani mai tsamin baki a nan garin ya taɓa yin wai shi'a da rabe-rabenta, wai ka mana shi'a kala ko 25 ne lokacin ma, tsakanin dai 25 ko da biyu a fage yake. Ya zo wai shi'a da rabe-rabenta saboda tsabar san rai. To wannan kaga duk zalunci ne. In za ka yi a tabbatar da ɓangaren ka, to ka taimaki ɓangaren gare da gaskiya. Haka sunan Annabi Muhammadu Nasir al-haqqi bil haqq, yana dafa gaskiya ne da gaskiya. Amma ba mu taɓa ganin mai Nasir al-haqqi bil kadhib ba, ba zai yiwu ba. Da daidai ake ba tabbatar da daidai. Innaka la tahdi man ahabbta walakin Allah yahdi man yasha. To kaga nan ma akwai To bari mu fasara guji. Ba ka shiryar da wanda ka ga dama. Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Ba annabi ba ne kawai sallallahu alaihi wasallam in ya zo zai ce da wane da wane su ne shiryayyu, da wane da wane batattu ne. Yanzu ba haka ake gaya mana ba? Kar ka yadda da yan shi'a batattu ne da suka yi me? To annabi Muhammad bayan kadduro yake bai ce wane ne shiryayye, wane batacce. Yana shiryar da mutum ne bisa shiryar Allah, yana kiran mutum shiryayye bisa shiryar Allah, yana kiran mutum batacce bisa batarwa Allah. Kaga nan ma sun ɗauki wannan aya sun yi kwana da ita ko? Sun ce wasu lokacin da Sayyidi Abi Talib zai shahada ne, wai annabi ya zo ke ce masa kalmar shahada, ya ce a yaƙi da kunya a je lahira ya haɗu da suwana da suwana duk abokansa ne, su kuma ya ce masa ya ji tsoro ya musulunta. Wai sai Allah ya saukar wa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yanda ake nufi, manzo Allah ba shine yake kiran wanda ya ga dama da shi yayi ba, ya bushi iska ce da wani batacce, ya bushi iska ce da wani shiryayye. Ba haka yake ba, ba irin wannan aqida ta kuma ce ba. Da kila wani ya ce to wancan fasarar ba da ake yi, ka je ka bi ta an ka ce ita ce daidai. Wannan muna gaya ma ne abin da yake daga iyalan annabi. Annabi ba busa iska ya ce wane da wane shine shiryayye, aiki kala kaza shine shiriya, kaza da kaza shiriri ta ne bata. A'a, sai ya tabbatar maka da hujjoji a littattafan farko da suka sauka da nasa kuma awama. Shi yasa ma Allah ta'ala ya ce walaqad wasanna lahum alqawla ay atba'na ba'dahum ba'dan, ɗaya bayan ɗaya shine shiriya. To dan ma ka ƙara gane, shi yasa ya zo ya ce innaka la tahdi man ahbabta, kai ba kana kiran wanda kaga dama ba ne da shiryayye, ka kira wanda kaga dama da batacce. A in abin nan, walakin Allah ya man yasha, Allah shine yake kiran wanda ya ga dama. Ga abin da ya ce in an yi shine shari'a, to wannan da Allah ya ce in an yi shine shari'a, wanda ya shine shiryayye. Fa inna muhimmatar rasul, abin da annabi ya sa a gabansa al-irshad, nuni ga daidai ga ba daidai ba. In mutum ya bi daidai, wa ya gwada masa? Annabi Muhammadu. Shi kuma daidai din shine ce ita ce daidai daidai a Allah ne ma ya duk annabawa. In mutum ya bi bata, wa ya batar da kansa? Shi kuma zai iya cewa annabi ne? A annabi ya gwada maka shiriya, ya gwada maka bata. In ka bi shiriya, ka bi shiriya ta hanyar nunin annabi Muhammadu. Idan kuma ka bi bata, ita ma annabi ne ya gwada maka wannan bata ce, amma ba za ka ce annabi ne ya batar da kai ba, haka kuma ba za ka ce Allah ne ya batar da kai ba. To Allah ba muna nufin dole ne sai mutum ya yarda ba, amma muna faɗa ne mu iyayen da daidai gwargwado dai za a fahimta, kuma mutum zai zalunci Allah ne sai ya je zalunci shi na tsare. Shi ne ke cewa irshadi ne na annabi. Ammal isal ila al-matsalub, amma cimma matsalubi, ma'ana in so samu ne annabi ai zai so mutum ya zo ya bi daidai din ko yawa. To wannan yake cewa ba inna ma yakunu bi lutfillahi, wannan kuma lutufi ne na Allah madaukakin sarki cimma maqsudi. Wa huwa alamu bil muhtadin, kuma Allah shine ya san da wa'anda suka bi. Tunda wasu za su iya zuwa masu baru su ce sun yarda, amma kila bayan annabi ya su yarda. A farko ya ce sun yarda, ba mun ga an yarda ba da yawa bayan annabi. Yawa an yadda bayan manzo Allah, amma abu da yana nan an ce an yadda. Ka gani ko? To shine ya ce wa huwa a'lamu bil mu'minin, ya fi sanin waye shi yayi. Dan haka ma wani ya zo ya biyo shanin sarki, ina wani dan shiriri da ne kawai da ya to ya ga kila zai ci tuwo a nan, zai ci waye. Yasa ma aka ce ai innamal a'malu binniyya wa innamal likulli imri'in ma nawa, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lidunya ko aw imra'atin yankihuha, menene ba hijratuhu ila ma hajara alaihi ko ilaihi. To hijirarsa zuwa ga abin da ya hijira zuwa gare shi. To jama'a, duk wannan da Allah bai isa miyan Allah adalci ba. Ya mu zo mu ta a zo a ta kaka ba Allah ƙarya a ce wai yayi kaza, wani Allah saki kaga Allah bai nufe shi da hijira ba. A amma ya turo annabi Muhammadu, bai san ka da shiriya zai turo ma annabi Muhammadu, bai san ku da shiriya zai ce annabi ya gaya muku balligh ma unzila ilayka wa in lam tafa'al fa ma ballagta risalata. Ya miƙe hannun Imam Ali ya ce man sarrahu an yi haya hayati wa ya mutu mamati wa ya kullu jannatin lati gharasaha rabbi fali wala aliya min ba'di. Duk wannan bai sheka ba sai ka ce Allah ya batar da kai, bai nufe ka da shari'a ba. Eh, malam shikenan dai, tunda sunan kabila ne ba zan faɗa ba. To ba zan faɗa ba, amma dai Allah yana nufin jama'a ko ku tambaye Nufawa ku ji.
In Allah bai nufi mutane da jama'a da shari'a ba, to kana mai Nufawa to ana akalla to sai ke ce mana walakin ya na muka tsaya ko? Allahu akbar. To shikenan, in Allah ya kai mu gobe sai mu ji fa inna ma yakunu bi lutfillahi wa huwa a'lamu bil mutadin fa yajazihim ala hidayatihim, sai musu sakamako bisa abin da ya shafi karɓar shari'a da suka yi. Ashe kaga akwai ma sakamako, rishin karɓar ta shi ma kuma akwai sakamako. To Allah ka samu daga cikin masu jin shari'a su bi ta su yi aiki da ita domin mu girba alherinta. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farja. To insha Allah, Mala Haruna, an zo da arju'u, to bari mai ruju'i zuwa arju'u.